Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa yana jin tausayin Tinubu. Gwamnoni 22 na PDP suka marawa Jonathan baya, amma duk da haka ya faɗi zaɓe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sanata mai wakiltan Borno ta Kudu Ali Ndume a ranar Lahadi ya nesanta kansa daga yunkurin goyon bayan takarar wa'adi na biyu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da wasu gwamnonin APC suke yi. Sanatan, wanda ya kwashe fiye da shekaru 20 a majalisar dokoki, ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Sunday Politics na tashar talabijin. A cewar sa, tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya samu goyon bayan gwamnoni 22 na jam'iyyar PDP a zaɓen 2015, amma hakan bai hana shi faɗuwa a hannun Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ba. A ranar 22 ga watan Mayun 2025, gwamnoni 22 na APC sun amince da Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyya don zaɓen 2027. Sai dai Ali Ndume, wadda sanannen ɗan jam'iyyar APC ne, ya bayyana cewa baya goyon bayan wannan mataki na gwamnoni, domin a cewarsa a halin da ƙasar ke ciki yanzu yana da matuƙar muni. Ya koka kan matsin tattalin arziki, hauhawan farashin kaya da kuma rashin tsaro da ke addabar siyasar Najeriya. 'Yan Najeriya ba su da wata fata, suna shakkar Renewed Hope, in ji shi. Ya bayyana cewa ya bar ɗakin taron Banquet Hall da ke fadar shugaban ƙasa Abuja lokacin da aka bayyana goyon bayan wa'adi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wa'adi biyu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ndume ya ce, "Na je wurin taron ne, amma an ba don haka na je ba domin wani taron ba da haka ba, na je ne domin wani taron koli, sai dai na fahimci cewa ba taron kolin ba ne, sai kawai aka kawo batun kaɗa kuri'an murya kan marawa shugaban ƙasa baya, sai na tashi na bar wurin, amma hakan baya nufin ba ni ɗan jam'iyyar APC ba ne. Yawancin sun yarda da batun, amma 'yan kaɗan daga cikinmu jin haka bai dace ba." To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.